Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani labari mai daɗi wanda ya cika faɗin Siriya da farin ciki. Al'ummar Siriya a halin da ake ciki yanzu suna nan akan tituna suna raban abinci kyauta, 'yan kasuwa suna rabar da kaya kyauta saboda farin ciki, musamman a yankin garin Hama, ƙaramar hukumar Hama, sakamakon kama Amjad Yusuf. Amjad Yusuf wani fitaccen soja ne a ƙarƙashin gwamnatin Bashar Assad wanda yawa fararen hula kisan kiyashi na wulaƙanci, musamman a wata unguwa da ake kira da suna unguwar Tazamun, kamar yadda wani bidiyo ya nuna yadda ya kisan kiyashi tsakanin ya kashe tsakanin mata, yara da ainihin wato manyan mutane. Akalla ya kashe mutanen da adadinsu ya kai mutum 41 a lokaci guda, banda sauran ayyukan ta'addanci da yi. To a yau ɗin nan sojojin wato Ahmad Shar'a sun ci nasarar kai samami wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Hama, suka cafke shi. Bari mu saka muku wani bidiyo da ɗaya daga cikin shahararrun waɗanda suke yaɗa nasarorin da sojoji na dakarun wannan Ahmad Shara, sojojin Hayatu Tahriru Sham waɗanda suka zama gwamnati a yanzu, gwamnatin riƙon ƙwarya, yake yaɗa tun lokacin yaƙin wato ƙwatar Siriya daga hannun Bashar al-Assad. Shine ya shahara wajen nakalto mana abubuwan da ke faruwa da nasarar sojoji. Wato taƙaice dai dan midiyan sojojin Siriya ne tun a lokacin gwagwarmaya. Ya saki bidiyon yanda aka kama shi, gashi na ɗaure da sarƙoƙi, an nufaci cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙaramar hukumar Hama da shi, hannayensa biyu a ɗaure, fuskarsa a rufe.
الآن إدارة مكافحة الإرهاب في مدينة حماة، فرع حماة، بالتعاون مع قيادة الأمن الداخلي، إلقاء القبض على المجرم أمجد يوسف، والذي ظهر بفيديوهات وهو يقوم بإعدامات ميدانية لنساء ولرجال بشكل مستفز، استفز شعور السوريين والعالم أجمع في الجرائم المصورة وتنفيذه للقتل. إدارة مكافحة الإرهاب فرع حماة حاليا بالتعاون مع المهام الخاصة أقاموا بعملية محكمة وتخطيط مستمر وإلقاء القبض على المجرم أمجد يوسف خلال دقائق من العملية، وحاليا يتم توجيهه باتجاه التحقيق في أفرع الأمن وتحويله باتجاه القضاء. الجدير بالذكر أن إدارة الأمن الداخلي في سوريا مستمرة بملاحقة المجرمين، وأيضا غدا سيكون هناك أيضا محاكمات لبعض المجرمين الذين تم إلقاء القبض عليهم منذ بداية التحرير حتى هذه اللحظة، وتقديمهم باتجاه تطبيق العدالة الانتقالية. الدولة السورية مستمرة بملاحقة المجرمين وتقديمهم باتجاه القضاء، وهي تحتاج بعض الوقت. حاليا وقريبا سنرى محاكمات علنية لعدد كبير من المجرمين الذين ارتكبوا الدماء وسفكوا الدماء بحق السوريين.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama. Haka rundunar sojoji na Siriya suka ci nasarar damƙe Amjad Yusuf wanda ya aikata laifukan kisan kiyashi. Wani abin mamaki, yayin da jami'an tsaro suke bincikar sa akan miyagun laifukansa, ya amsa laifinsa. Kisan da aka yi a unguwar Tazamun ya tabbatar da ya aikata wannan kisan kiyashi. Sai dai abin da ya fi ɗaure kai shine yadda ya fito ya ce kwata-kwata shi fa bai yi nadama game da abin da ya aikata ba. Haka ya gaya wa jami'an tsaro. Shin wani irin laifi ne ya aikata da har baya nadama? Kamar da rahotanni suka nuna, daidai da wani bidiyo wanda yake yawo, ina ji jaridar The Guardian sun, wato gidan talabijin The Guardian sun saki bidiyon tun a shekarun baya. A cikin bidiyon an ga yadda Amjad Yusuf, abin ya faru ne shekara ta 2013. Kaga yanzu kenan kimanin shekara nawa kenan? Muna da kimanin shekaru ainihin 23 da faruwar abu, shekaru 13 da faruwar abin. Tun shekara ta 2013 zuwa yanzu shekara 13 kenan da faruwar abin. Ba a taƙaice dai abin ya faru kusan bayan yaƙin Siriya. Bayan yaƙin Siriya a shekara ta 2011 da abubuwan da suka riƙa biyo baya, duk da yake bayan nan faɗace-faɗace da yawa sun faru. A cikin bidiyon an ga yadda ɗan ta'adda Amjad Yusuf ya jero mutum 41, duka fararen hula ne, daga cikinsu har da mata bakwai da yara masu yawa. Ya jera su kamar yadda bidiyon ya nuna, yana ba su umarni da su fito tare da wasu sojojin Siriya waɗanda suke aikata aikin ta'addanci a wannan yanki na unguwar Tazamun, inda suka ba su umarni hannayensu a ɗaɗɗaure, fuskokinsu a rufe, cewa ga titi nan ku bi ko wuce.
Da yawa za su yi murna, suna zaton cewa sun sami tsinci ne. Aka ce kuma ku yi gudu, kowa ya tsira. Sai suka riƙa gudu kamar da bidiyon ya nuna, wanda a cikin bidiyon mai bayani akan bidiyon a subtitle yana magana cewa ainihin wato da za a kashe su ma sai da aka yi musu izgilanci. Ba shakka wannan izgili ne. Aka sake su, bayan an sake su suna cikin gudu sai kuma aka buɗe musu wuta, sai da aka kashe su an bakarati abihim, babu wanda aka ƙyale, ba a ban mace ba, ba ba yaro ƙarami, balle mace, balle babban namiji. Haka suka yi musu kisan kiyashi. Kamar da wasu bidiyoyi suka nuna yadda Amjad Yusuf yake kona ainihin wato gidaje, motoci, ana ma zargin ya kona mutane da rai, da sauran ayyukan ta'addanci da Amjad Yusuf ya jagoranta a Syria a ƙarƙashin gwamnatin Basharul Asad. Wannan shine mugun abin da Amjad Yusuf ya aikata a unguwar Tazamun, wanda ya haɗa iyalai da dama, mutanen Syria da yawa ya haɗa da iyalansu. Wannan ɗaya ne daga cikin laifukan da ya amsa ya aikata. Banda wannan akwai manya-manyan laifuffuka na kisan kiyashi da zaluntar fararen hula. To a halin yanzu yana ƙarƙashin tsaron wato jami'an tsaro, ana ta masa bincike, kuma Siriya ta cika a yanzu haka ana ta wato cece kuce, ana ta murna game da kama Amjad Yusuf. Bari mu kallo bidiyo da Al Jazeera suka nuna yadda mutanen Siriya suka fito titina suna rabon abinci fi sabilillah da nuna farin ciki da kama ɗan ta'adda Amjad Yusuf, da ma wasu 'yan kasuwa da ke rabon abinci kyauta saboda godiya ga Allah ga kama wanda ya musu kisan kiyashi a lokacin gwamnatin Basharul Asad.
هاي بمناسبة
Cewa masu kallo, Allah muku rahama. Ta yaya jami'an Siriya suka kama Amjad Yusuf bayan kwashe kusan shekara ɗaya da rabi, kusan shekara ɗaya da wata 5 kenan da kifar da gwamnatin Basharul Asad, domin an kifar da shi a 8 ga watan Disamba shekara ta 2024? Kaga yanzu mun samu kusan shekara ɗaya da rabi kenan, an kusa shekara ɗaya da rabi kenan da kifar da Basharul Asad. Duk tsawon wannan lokacin, kimanin watanni 17, a ina Amjad Yusuf yake? Ta yaya aka yi ba a kama shi ba sai a wannan lokacin, a watan April, 24 ga watan April shekara ta 2026? Ba shakka Amjad Yusuf mutum ne wanda ya ƙware wajen ɓoye-ɓoyen da ba za a kama shi ba. Ya yi ɓoye-ɓoye daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye, ya koma wancan gari yau, jibi da wancan garin, ta hanyar ɓadda kama ta yadda ba za a iya gane shi ba, kamar yadda kakaki na ma'aikatar cikin gida ta Siriya mai suna Nuruddin Albaba ya bayyana wa manema labarai hakan. A cewarsa, da Allah ya kawo ƙarshensa, a cikin ƙauyen Hama cikin garinsu, jami'an tsaro sun samu labarin yakan je garin, yakan fita. To sun jima suna fakonsa, kusan sau biyu suna tarfa shi, amma yana guduwa, ba su ci nasarar kama shi ba, saboda yana samun bayanan sirri daga wasu da suke da alaƙa da tsohuwar gwamnati. Duk wani kai komo na jami'an tsaro suna iya ba su shi bayanan sirri, sannan su suke taimaka masa da guraren ɓuya a duk inda ya je. To sun ji labarin ya zo cikin ƙauyen da ke yankin Hama, inda suka je sai ya samu ya tsere. A karo na biyu ma abin da ya faru kenan. To a na uku sun ci nasarar shammatarsa ba tare da ya gudu ba, suka damƙe shi. A halin yanzu yana hannun jami'an tsaron Siriya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duka wani darasi za mu ɗauka a cikin wannan batu? Kamar da muka faɗa, akwai darasi ga wato 'yan Najeriya game da wannan batu. Yana nufin mahukuntan Najeriya game da abin da yake faruwa amma ko ina na duniya, da musamman wannan abin da ya faru a Siriya, darasi ne ga gwamnatin Najeriya. Idan muka duba Amjad Yusuf, ba fa ɗan ta'adda ne wanda ya ɗauki makami yake faɗa da wata gwamnati ba, a'a, shi ma gwamnati ne a da. Soja ne da ya kisan kiyashi a hukumance, wataƙila ma shi sa yake ikirarin bai nadama ba. Sai dai yayin da ya kasance kisan kiyashin da ya an yi amfani da kujerar mulki an zalunci fararen hula, saboda kawai fararen hula sun wa Basharul Asad tawaye, sun fito zanga-zanga sun nuna ba sa yin gwamnati, Basharul Asad ya bada dama a kashe dubunnan mutane. Shi yasa al'ummar Siriya suka yi murna da zuwan Hay'atu Tahrir Sham, suka yi murna da kifar da Basharul Asad, saboda baƙar azabar da suka sha a hannunsa. Ina kurkukun Sidney, wanda aka daɗe da sanin cewa kurkuku ne da ake ɗaura mutane, ana zargin cewa ana wato ƙona mutane ma a binne tokarsu, ana yin wato alkabarul jama'i, a zo a gina ƙaton rami a kashe mutum kamar 100 sai a jefa su a ciki a rufe, duka a cikin kurkukun Sydney. Shine mafi sharrin, mafi, ina ji sunan kurkukun kenan, mafi sharrin kurkuku wanda wato Basharul Asad yake da shi. An zalunci al'ummar Siriya, an kashe mata, an kashe yara, an ƙona gidaje. Wannan ne yasa suka yi ta gudun hijira tsawon shekaru, duk dan ƙoƙarin wanzar da mulki da Basharul Asad yi. To wannan zalunci dole idan zai zo ƙarshe. Babu wani abu da yake wanzuwa sai ikon Allah subhanahu wataala. To duk da irin zaluncin da suka yi a gwamnatin su da irin wannan kisan kiyashi, rana ɗaya aka kawo lokacin da gwamnatin su ta zo ƙarshe. Lokaci guda aka kifar da gwamnatin. Bayan kifar da gwamnatin su, Ya zo yana ɓoye-ɓoye. Da sai dai wani ya gudu ya ɓuya. Mutanen da yake bi a da suke ɓoye masa domin za a je a kamo su a hukunta su, yau shine yake ɓoye-ɓoye saboda su, su kuma sun samu 'yanci suna rayuwa a cikin gida, a cikin gidajen su, domin bayan kifar da Bashar Asad sun dawo gidajen su bayan shekaru suna gudun hijira. Bayan nan gurin yanzu gashi an kama shi a matsayin ɗan ta'adda, babu gwamnatin, babu mukamin, ga kuma manya-manyan laifuka da ya aikata na yaƙi wanda duk duniya ta da wannan abin laifin yaƙi ne. Bai dan komai ba sai dan biyan buƙatar wani daga cikin shugabanni wanda yanzu ba zai masa amfani ba. Da haka akwai darasi ga jami'an tsaron Najeriya, akwai darasi ga gwamnatin Najeriya. Jami'an tsaro su daina bari gwamnati tana amfani da su wajen cin zarafin fararen hula da cin zarafin 'yan jam'iyyar adawa, abokan hamayya, saboda babu wanda ya san gaibu sai Allah. Duk wani mai ƙarfi yana da ƙarshe. Ba wani mai ƙarfi da isa ya ce ƙarfinsa ne wanzar masa da mulki. Wallahi Allah ne kawai ke wanzar da mulki. Idan Allah ya kawo ƙarshen mulkin ku, komai wayan ku, komai ƙarfin ku, inda turawan duniya za su haɗu, duk ƙasashen turawan yamma, kai da ma na ko ina na duniya, kai da ma ƙasashen musulmin, da ma kowace ƙabila su haɗu su ce ku suke kai, ko da fararen hular ƙasar ku sun ce ku za su kaɗa ƙuri'a, in Allah ya kawo ƙarshen mulki, wallahi sai kun tafi. Idan ba ku tafi ta hanyar faɗuwa daga kan kujerar mulki ba, za ku tafi ta hanyar faɗuwa daga kan ƙafafunku zuwa cikin shimfiɗar kabari, shine mutuwa. Daka lokacin da gwamnatin ku ta ƙare, a lokacin ne lokacin da ba ku da dama ɗin, ba kuma damar a dawo a gyara, ko ba ku da damar kama wani. Idan bincike zo kanku, to a lokacin za ku gane shayi ruwa ne, a lokacin ido zai raina fata. Yanzu abin da yake faruwa a wannan lokacin, jami'an tsaro sukan yi makauniyar biyayya ga gwamnati. Jami'an hukumar DSS, muna musu nasiha su gyara salansu. Gwamnati tun asali an kafa su ne domin me? Domin yaƙi da ta'addanci da yaƙi da masu yi wa ƙasa zagon ƙasa ta fuskar tsaro da miyagun laifuka. Kamar da hukumar EFCC an ƙirƙire ta ne domin yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa. To ku daina yadda gwamnati, dole ne ya zamanto duk wanda za a bincika ko za a kama, ya zamanto cewa an kama shi bisa tabbataccen abu. In ku har zargi ne, to bai kamata a riƙa zaɓe ba a ce an kama, an zargi na wata jam'iyya banda wata. Idan kana APC, shikenan ba za a bincike ka ba. Kana cikin APC, kana fita kana komawa wata jam'iyyar, sai a ce za a bincike ka. Kamata wannan hukuma ya zamanto tana da yanci na takawa gwamnati birki akan sa ta ta binciki mutum haka kawai, domin zargin da ake, gwamnati ce take sa ana binciken. Me yasa ba a bincikar waɗanda ke cikin APC sai waɗanda suka bar gwamnati, suka bar jam'iyya mai gwamnati mai ci suka koma jam'iyyar adawa? Ku duba abin da yake faruwa da Malam Nasir El Rufa'i a yanzu. Kowa riga ya san cewa Malam Nasir El Rufa'i ba a ce ma'asumi ba ne, ba zai rasa kwasakwarai irin wanda kowa daga cikin su 'yan siyasa suna da shi ba. Duk abin da zaka zargi Malam Nasir El Rufa'i, shin zaka ce jami'ai na gwamnatin Tinubu sun tsarkaku daga wannan a gwamnati yanzu da suke ci? Ko zaka ce wato waɗanda suke komawa ƙarƙashin gwamnatin su daga gwamnoni ba su da irin wannan kashin a gindinsu? To da haka ku sani cewa da jami'an tsaron da suke ƙarƙashin gwamnati da 'yan siyasa wanda suke riƙe da madafun iko da kujerori na siyasa da mukamai, wallahi mulki zai zo ƙarshe. Wanda kuke kama kuke ɗaurewa, wata rana dama za ta iya komawa hannunsu. To a lokacin fa da suka samu dama, kuna su tausaya muku? Wallahi ramo gayya ta fita gayya zafi. In suka zo yi muku, za su yi muku sama da abin da kuka yi musu. Sannan suna iya hucewa akan ƴaƴanku masu tasowa, domin za su manta abin da kuka yi musu ba. Da haka mu abin da muke wa gwamnati shawara, duk abin da za a yi, a riƙa yi bisa turba ta gaskiya. Idan har za a kama wani da ake zargi da laifi, to wanda ma kuke tare da shi ku kama. Bai kamata a ce mutum ya samu kariya ba, ko an wanke mutum, ko an kau da kai daga laifinsa saboda tare da gwamnati. Idan aka yaka sai zamanto ba muradun gwamnati ba ne kare haƙƙin talakawa, muradun gwamnati shine kare kujerar mulkinta. Sai zamanto azzalumi a wajen gwamnati shine wanda ke wa wato kujerar mulkin su zagon ƙasa. Adali a wajen su, ko da a ce ya saci tattalin arzikin ƙasa, ko da ya aikata abin da ya aikata, to wannan mutumin a wajen su adali ne saboda yana tare da gwamnati. Idan aka yi haka, ba shakka haƙƙin demokuraɗiyya da 'yancinta ya riga ya faɗi. Adalci na demokuraɗiyya da ake cewa 'yanci ne na fararen hula ya rushe. An tashi daga mulki na demokuraɗiyya an koma mulkin gurguzu, mulkin kama karya. Allah ya sa hukumomin su gane su gyara. Wannan shine abin da ya kamata. To saboda haka wannan soja mai suna Amjad Yusuf na ƙasar Syria darasi ne ga jami'an tsaron Najeriya. Haka zalika darasi ne shi kansa Bashar Assad, darasi ne ga shugabannin Najeriya waɗanda suke tunanin za su iya wanzar da mulki ta kowace hanya. Ba wanda yake wanzar da mulki sai Allah. Ku riƙa tuna lokacin da ba kuke da mulki ba, wataƙila haka zai taimaka muku wajen yin adalci ga waɗanda suka saba muku. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, Ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.